الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Haka yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 23 ga watan ɗaya, watan Almuharram, ba hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da 18 ga watan bakwai, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatun mu littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallaci Miyatti da ke wannan unguwa ta Bolari da ke nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata ba mu gushe ba, muna cikin Kitabut Tahara, mun tsaya ƙarshen babi na 99. Yau za mu tashi a farkon babi na 100 daidai. Mun tsaya ne kuma ƙarshen hadisi na 250. Yau za mu tashi farkon hadisi na 251 insha Allah, wanda kuma wannan shine darasinmu na 38 cikin wannan littafi mai albarka. Kafin haka, akwai wanda ya rubuto tambaya a cewar wata mata ce ‘yar yayarta ba ta da lafiya, to kullum tana zuwa ta duba ta. To sai yau mijinta ya ce idan ta je bai yafe mata ba, kuma bai amince bi ma'ana ta je ba, amma kuma sai ta fita. To yanzu menene hukuncinta? Hukuncinta mai sabon Allah. Allah shine hukuncin da ta aikata harama. Ina fata an gane, ta aikata kaba'ira daga cikin kaba'irul zunub. Na tabbatar inda mahaifinta ne ce kar ta je, ba za ta je ba, inda har tana mishi da'a. Haka ne ko ba haka ba? To abin da mata ba sa ganewa shine a lokacin da aka miki aure, duk lokacin da mace take ƙarƙashin iyayenta, haƙƙin kula da ita, ba ta umarni ko hani yana kan iyayenta. Daga lokacin da aka aurar da ita, yadda ka san abin nan handing over da ake na masu mulki, wane ya miƙa wane mulki, to haka tsakanin uba da miji ake. Lokacin da aka aurar da ke, komai na haƙƙin shi a lokacin ya koma kan mijin. An fahimci wannan abin da kyau? Duk lokacin da umarnin mijinki ma ya ci karo da na mahaifinki, na mijin zaki bi. Ku gane wannan abin da kyau. Ba wata ƴar yayarki ba, gayyan sodi wa ƴar yayarki, kai ka ji ma labarin dan Allah. Ko babarki ce ba ta da lafiya, sai da umarnin shi zaki je, kuma tabbas ba zai hana ki ba. Amma ba ma yayarki ba, balle wai kuma ƴarta. Haba dan Allah. To saboda haka wannan abin da ta aikata haramun ne, mutlaqul ittifaqi, babu saɓani, ta aikata haramun. Idan mahaifinki ya ce ki je ki gaida ƴar yayarki misali, mijinki ya ce ba za ki je ba, to a lokacin dokar mijin za ki bi. Dan zuwa ki duba ta ba wajibi ba ne ba. Abin da mijinki zai hana ki, ki ki mishi da'a fa shine abin da yake wajibi ne akan ki. Duk abin da yake ba wajibi ba ne ba, yana da right ya hana ki. Kun fahimci wannan abin da kyau? Mijinki bai isa bai hana ki sallah, ko ya hana ki azumi, ko ya hana ki zakka in kina da kuɗi, ko ya hana ki aikin hajji. Duk wannan bai da wannan ikon. Amma aikin hajji ma in kin taɓa zuwa, to yana da ikon hana ki na biyu, don wannan shi ba wajibi ba ne ba. Kun gane wannan abin da kyau? Wannan babu saɓani gun malamai fa. Wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tattauna da ita dangane da mijinta. Ta nuna masa irin da'an da take wa mijin, take cewa ma'aluhu illa ma ajastu an, wato ba ta gajiyawa wurin musu da'a sai abin da ya fi karfinta. Amma duk da haka Annabi ya ce mata me? Yake cewa ki dai ci gaba da duba yadda kike bin mijinki, bi ma'ana ki ƙara sa ido, fa innahu jannatuki wa naruki. Da mun tabbas mijin naki shine wutanki, shine aljannanki. Abinda Annabi ya gaya matar kenan, sahabiya. Fa innahu, ina fata an gane, aga inna harafin taukidi ne, damiruhu ismu inna, an gane ko, mabaniyu, jannatuki shine khabar din shi, tabbas shine aljannanki, wa naruki shine wutanki. Idan kin bi shi ki shiga aljanna, kin saba masa ki shiga wuta. A wani hadisi Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam dangane da mace, ya ce idan mace ta bi Allah, ta tsaye da salloli guda biyar, ta yi azumi, ta yi kaza, ya faɗi waɗannan abubuwan manya, sai ce wa ta'at zawjaha, kuma ta bi mijinta.
Sai ce za ta shiga aljanna. To kaga ko an samu bin Allah subhanahu wa ta'ala, idan baki bi mijinki ba to baki bi Allah ba kenan. Dan Allah ne ya ci a bi shi, ba shi ne ya ci a bi shi ba. An fahimci wannan abin da kyau? Saboda haka ya ma za ki cewa kullum sai kin je kin duba yar yayarki, kai in ba tsaban gantali ba. Wannan ai gantali ne ai, kullum sai kin fita kin duba yar yayarki. Banuna banu abana'ina wa banatina banu hunna abna'u rijalil abaidi, in ji wani mai baiti. Wacce ma bata kusa da ke ko a raban gado. Ina fata an gane, ko a raban gado ma kina nesa da ita ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka ta aikata haramu, ta ji tsoron Allah, ta tuba, ta saba wa Allah, kuma ta tubo mijinta, kuma ta daina fita unguwa kowane iri ne sai da izinin mijinta. Matukar ta fita ba da izinin shi ba, ta fita cikin fushin Allah, za ta dawo cikin fushin Allah. Babu lada wannan abin da ta je ta yi, babu lada, haramun ta aikata, Allah ya kiyaye. Insha Allah za mu tashi a hadisi na 251 cikin babi na 100 daidai insha Allah. Billahi tawfiq wa alaihi tukulan wala hawla wala quwwata illa billah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala: babun fil mar'ati hal tanqudu sha'raha 'inda al-ghusl. Sai sa alaman tambaya ko ya ce babun, babin da ke magana akan cewar fil mar'ati, dangane da mace, hal shin tanqudu sha'raha, za ta kunce gashin kanta, za ta warware shi, za ta kunce kitsonta inda al-ghusli, yayin wankan janaba, ko ya ishe ta kawai ta zuba ruwa akai ba sai ta warware gashinta ba? Shine abin da za mu ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا زهير بن حرب وابن السرح قال إمام أبو داود يا رويتو حديث ta hanyar malaman shi guda biyu, Zuhair ibn Harbin. Na sha faɗa muku wannan Zuhair ibn Harbin shine Abu Khaisamata. Za ka ga Imam Muslim ya ce maqala haddathana Abu Khaisama. To wannan Abu Khaisama yana cikin malaman Imam Muslim wanda ya ruwaya a gunsu ma fiye da kowa in banda Abubakar ibn Abi Shayba. Idan ka duba Sahih Muslim, Abubakar ibn Abi Shayba, Muslim ya fidda hadisi ta hanyar shi sama da hadisi 1500. Shi kuma wannan Zuhair ibn Harbin Abu Khaisama, Muslim ya fidda hadisi sama da 1000 ta hanyar shi. Malaman nan guda biyu, Imam Muslim ya yi ruwaya a gunsu fiye da kowa a cikin Sahihu Muslim. Allah ƙara masa yadda. Ƙala suka ce su biyu, haddathana Sufyan ibn Uyayna al-Makki an Ayyub ibn Musa an Sa'id ibn Abi Sa'id an Abdullah ibn Rafi'in maula Ummi Salamata, yaron gidan Ummu Salama ko bawa Ummu Salama, an Ummi Salamata, daga Ummu Salama, Allah ƙara mata yadda, tace anna mar'atan minal muslimina, tabbas wata mata daga cikin musulmai. Wa qala Zuhairu, amma shi Zuhairu bin Harbin a ruwaye shi, annaha qalat, a ita Ummu Salama ne tace, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah. Kun gane abin da kenan? Ta hanya biyu a guda da fi da hadisin, Zuhair bin Harbin da Ibn Sarhi, duk malaman shi ne. To a ruwayin Ibn Sarhi, Ummu Salama sai ta ce annam ra'atan minal muslimina, ta wata mata daga cikin musulmai, qalat ya Rasulullahi, ta ce ya ma'aikin Allah. Amma a ruwayin Zuhairu kuma shine wa qala Zuhairu annaha, ita Ummu Salama ne da kanta, ba wata mata ba, annaha qalat ya Rasulullahi. Yanzu kun gane abu masu littafi a hannu ko? Ta ce ya ma'aikin Allah. Wani lokaci sahabbai suna irin wannan abu, mutum shi zai tambaya abu, sai in zai ba da labari sai ce wani mutum ya tambayi annabi, ba sai ya ce shi ba ne ba, tun ba neman suna yake ba. Kaga sabanin yanzu ko? Sai ya ce ni ne ma. Yawwa. To haka ma mata su ce ja'at imra'atun qalat, amma ita ta tambaya ta ce wata mata, ko ba ta yi ƙarya ba, wata mata ce ko? To sai ta ce inni imra'atun, tabbas ni mace ce, ashuddu dufra ra'si, ina ɗaure ainihin gashin kaina, tana da gashi mai yawa, sai ta ainihin ɗaure shi, shine ashuddu, daga shaddin shuddu ne, shine tamke abu. An gane ko? Shine Albusiri cikin Alburda yake cewa wa shadda min sagabin asha'ahu wa tawa tahta alhijarati kashan matar fal adami wa rawadarhu aljibal shimu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. To shadda shine tamke abu a ɗaure shi, wato ina ɗaure gashin kaina. Afa an quduhu lil janabati, shin zan kunce shi in zan yi wankan janaba, zan kunce wannan kitson? Qala, sai annabi ya ce alaihi salatu wassalam, Inna ma adatu hasrin, yakfiki, ya ishe ki, ya wadatar miki, an tahfini alaihi salasan, ki zuba ruwa akan ki sau uku cikin tafi, shine tahfini, a cika tafi guda biyu, a hannaye guda biyu a hada a cika su da ruwa a zuba salasan hasan. In kin yi haka ya wadatar, ba sai kin kunce gashin kanki ba. Wa qala Zuhairun, amma a ruwayan Zuhairu kuma sai ce an tuhusi alaihi salasa hasayatin min ma'i, duk ma'ana ɗaya ne, shine ki zuba ruwa akan shi, kamfata, ki kamfati ruwa kamfata guda uku ki zuba akan ki. Thumma tufidi ala sa'iri jasadiki, sannan ki zuba ruwa a sauran jikinki. Fa idza anti qad tahurti, idan kika samu tsarki, bi ma'ana idan al'adan ki ya tsaya, haka wasu suka fassara shi, fa idza anti qad tahurti. To kaga a ruwayan ta ce afa anquduhu lil janabati, kaman tambayin wankan janaba ce ko? To sai aka ce fa idza anti qad tahurti, in ma ka ce ko ya haɗa mata ne da janaba da al'ada guda ɗaya, ya ce idan kin yi hakan tabbas kin tsarkaka. Ina fata an gane. Ko kuma haka zaki yi idan bi ma'ana jininki ya tsaya. Dan kalma at-tuhur an masa fassara guda uku, yana ɗaukan alwala, yana ɗaukan wanka, yana kuma ɗaukan tsayawan jinin al'ada ko jinin biki, duk ana kiran shi da ainihin at-tuhur. Isa ce fa iza tatahharna, malamai suka ce idan al'ada ya tsaya, haka su suka fassara shi, ba wanka ake nufi ba. قال حدثنا أحمد بن السرحي، أحمد بن عمرو بن السرحي، قال حدثنا ابن نافع. Kaga an kawo cikakken sunan shi ko? Shi wannan Ibn Sarhi na makaranta yanzu, cikakken sunan shi Ahmad bin Amr ibn Sarhi. قال حدثنا ابن نافع، يعني الصائغ، ابن نافع الصائغ، عن أسامة عن المقبري، daga Usama daga Maqburi. Shi wannan Maqburi din shi da muka karanta shi yanzu a hadisin baya. Idan kuka koma inda aka ce qala haddathana Sufyan bin Uyayna an Ayyub bin Musa an Sa'id ibn Abi Sa'id, to shine al-Maqburi a can gurin. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sunan shi Abu Sa'ad Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, shine cikakken sunan shi. Can ya kawo cikakken sunan, nan ya kawo inkiyin shi, al-Maqburi. To wannan al-Maqburi din me yasa ake kiran shi da wannan sunan? Domin an ce al-Maqburi, asalin shi daga al-maqbara ne. Al-maqbaratu shine Bahaushe ce makabarta. Al-maqbaratu makabarta. Sai suka ce al-maqburi mutumin makabarta, shi inkiyarsa kenan, malam na makabarta. Wani ya ce wannan bai samu inkiya ba. To sai wasu malamai suka ce a idan al-maqburi nasaba ne zuwa makabarta, ai kamata ce al-maqbari yu, tunda al-maqbaratu ne, bawon din fataha bai kamata ya canja ba. Sai aka ce al-maqbaratu, bawon ɗin nan suka ce yana da ainihin lugga guda uku. Ya halatta ka ce al-maqburatu ko al-maqbaratu ko al-maqbiratu, duk a larabci ya halatta. To a wajen nasaba sun fi amfani da mai damma, kaman ya fi daɗi. Al-maqburi ya fi al-maqbari, dan sai kama da kaman kasa shakabari. Yanzu suka ɗauki mai damma ɗin, mai rufu'a, al-maqburi. To wasu malamai suka ce a daga cikin dalilan sa masa wannan sunan, gidan shi yana kusa da makabarta ne. Shi ya zaɓe gida kusa da makabarta, kullum yana ganin kaburbura, yana ƙara masa tsoron Allah kenan ko? Yawwa, shi yasa wani ya zo wajen wani daga cikin salaf ya ce, da ina so na sai gida a unguwan da babu magulmata, babu ɗan sa ido, ba mahassada, ba munafukai, ba ɗan gutsiri tsoma. Ya ce to, ya ce nan kake neman gida? Eh. Ya ce to zo mu tafi. Sai kawo shi makabarta. Ya ce ka ganin wurin ba munafukai, ba 'yan sa ido, ba mahassada, ba magulmata, kowa ta kan shi yake. Dan kiyama su ta tsaya to. Ya ce in dai ba nan ba to duk duniya babu wannan unguwar. An gane ko? San ko an gwasu ma da su. To shine shi ya tare ya sai gida kusa da makabarta, shi kullum a nan yake. Da ya fito ga kaburbura, dan annabi ya ce menene, alaihi salatu wassalam, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha.
Yace da na kasance ina hana ku ziyartar makabarta, amma yanzu na ba ku izini ku dinga ziyartar makabarta. Yace fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, ziyarar makabarta na tuna muku lahira, wa tuzahidu fi dunya, kuma yana sa ka guji duniya da irin kawan da ke ciki da ke halakar da mutane. To al-maqburi inkiyansa ne saboda yana kusa da makabarta. An Ummi Salama, ta daga Ummu Salama. Ummu Salama ita ce Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya al-Qurashiyya, kuma shine cikakken sunanta Hindu. An fi santa da Ummu Salama cikin hadisi. Sunanta Hindu bintu Abi Umayya al-Makhzumiyya al-Qurashiyya. Tana cikin matan da suka hijira zuwa Habasha tun a hijira na farko. Ita da mijinta suna cikin asabiqun al-awwaluna, farko farkon musulunta. Ta yi hijira daga Makka da mijinta zuwa Habasha. Yana daga cikin falalanta. Mijinta bayan sun koma Madina an yi hijira. A lokacin da aka hijira zuwa Madina, mijinta ya batta a Makka saboda danginta sun ce ba za ta yi hijira zuwa Madina ba. Daga baya suka bata izini ta bi mijinta, ta ainihin kama hanya zuwa Madina. Lokacin da aka je Madina, mijinta ya je yaƙin Badar, ya je yaƙin Uhud, shi Abu Salama ta kenan. To a yaƙin Uhud aka ji masa ciwo, ya dawo yana jinya, wannan ciwon ya sanadiyan ainihin barinsa duniya. To kafin ya rasu sun tattauna da ita matar, take ce masa in dai ka mutu ba zan iya auren wani namiji ba, ni na haƙura mu haɗu a aljanna. Shi kuma ya ce mata a'a, ni da na miki alƙawari idan kin mutu ni ba zan ƙara aure ba, amma in na mutu na baki izini ki aure. To abin da zai faru shine akwai hikiman da Allah ya shirya. Ita son da take mishi tana ga duk duniya ba namiji kamar shi, ta gwammace ta haƙura har ta koma ga Allah. To Allah ya kaddara kuma za ta yi tsawon rai. Da mijinta ya rasu sai ta tuna addu'an da annabi ya karantar alaihi salatu wassalam, cewa idan wani musiba ya samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha. To in dai kana ta wannan addu'an dan wata musiba ta same ka, matarka ce ta rasu, a ɗanka ne ya rasu, mijinki ne ya rasu, motanka aka sace, gidanka ne ya gobara ko shagonka, duk dai wani bala'i da ya faru, ɗan mashin ɗinka da kake maleji aka sace, an gane ko, a azzalumai ne suka ƙwace, ka wuce ƙarfe 7 kai, ina fata an gane, kai ta wannan addu'an Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha. To sai ta ce to amma wannan addu'an an ce ne Allah zai canja maka da wanda ya fi wannan alkhairi. Ta ce a duniya wa ya fi Abu Salama? Kun fahimci wannan abin da kyau? Sai ta ce amma kuma annabi baya ƙarya. Kawai sai ta fara karantawa. Tana gama ta kaba sai annabi ya aiko yana son ta. Kaga ƙarfin imani kenan. Ita a lokacin da take wannan magana a lissafinta annabi baya ciki. Kisa ta ce a duk duniya ba miji kamar nata. Dan ba ta tunanin cewa annabi ma zai neme ta da aure. To ka ji wani abu irin na mata. Da annabi ya aiko fa, ita ce tana da sharuɗa. Mace kenan ko kai waye sai ka yi haƙuri. Ta ce mishi na farko ita fa tana da shekaru, ba yarinya ba ce, ba ta son raini hankali. An gane ko? Ba ruwan mata. Haka za ka fassara shi. To me ya kawo ina da shekaru? Ina gidan annabi akwai waɗanda ta girme su kenan ko? Ba da annabin da ke ba, kan na je gidanka akwai mata da yawa, ba na ɗaukar reni. Na biyu, wai tana da 'ya'ya, tana so ta yi zaman 'ya'yanta. Na uku kuma ina da zafin kishi, kai kuma kana da mata da yawa, ni ba na son kishiya. To ya za a yi? Aka koma ga annabi, in kai ne sai kai fushi, shugaban duniya da lahira gaba ɗaya, ke kewaye a rabu da ita. Annabi ce ta koma a ce mata na farko idan shekaru ne da na fita. Kaga wannan an ba da amsa ko? Yawwa, ya ce na biyu kuma idan ƴaƴa ne, ƴaƴan wasu ma ƴaƴana ne, balle ƴaƴan mata. Ina fata an gane. Ƴaƴan wasu ma annabi na ɗaukan nauyin su. Shi yasa wanda yake cewa wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi thumalul yatama ismatul lil aramil. Shi annabi wato mai bawa zawarawa kariya ne da kuma ainihin marayu, yana taimaka musu. Abu na uku, zafin kishi kuma zan miki addu'a Allah ya rage shi. Annabi bai ce Allah ya cire shi ba, dan ba zai ciro ba. Idan ka ce kana son matan da bata kishi, matan da bata son ka kenan. Duk matan da bata da zafin kishi a kanka, to kawai bata son ka ne. Amma ka bara guda huɗu. Fa kabir alaihi arba'a lima mati, inji mai baiti. To ya ce zan yi addu'a Allah ya rage zafin kishin nata. Shikenan aka yi aure. To sai da ta zanto a gidan annabi tana cikin manyan malaman sahabbai. Da an ce Aisha ce Ummu Salama, an Aisha Ummu Salama, kamar takara ma suke yi. To.
To kuma wani abun al'ajabi shine a matan Annabi kaf ita ta yi ƙarshe wajen rasuwa. Wasu malamai sun ce ta shekara sama da 60 bayan hijira. Duk matan Annabi sun ƙare, saura ita. Radiyallahu anha, Allah ƙara mata yadda. To ta rawaito hadisi da dama wanda ya shafi Annabi da ibadan shi sallallahu alaihi wasallam. To an Ummi Salama ta ce anna mar'atan ja'at ila Ummi Salama. Shi Sa'id al-Maqburi ya rawaito yake cewa wata mata ta zo wurin Ummu Salama bi hazal hadisi, da irin hadisin da mu karanta a baya. Qalat, Ummu Salama tace, fa sa'altu laha annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na tambaya mata Annabi bi ma'anahu, da ma'anan dai hadisin da muka karanta a baya. Qala fihi, a cikin hadisin aka ce an samu ƙari, waqmizi qurunaki, ki ainihin wato girgiza kitsonki. Ya za a ce wa cakuɗawa ko me za a ce? Idan aka zuba ruwa ai haka da hannu, cuccuɗawa ko? Amma kalmar algamzu ba addalku ba ne ba, shine girgiza abu. At-tahriku bi shidda shine ma'anan algamzu. Kar ka fassara shi a wani da cuccuɗawa, dan ba amfani da shi a wurin haka, haka shine cuccuɗawa. To shi wani addalku ne da Larabci, amma algamzu shine girgiza abu. To duk yanda zaka fahimce shi da Hausar ka, idan cuccuɗawa ne yayi, amma a wurin gashi kadai, ba zai ɗauki cuccuɗawa a wurin fata ba. Shine kalmar alghamzu. Shi yasa hadisin na Aisha, Allah ƙara mata da take cewa Annabi yana sallan dare alaihi salatu wassalam, ina kwance a gaban shi, idan zai sujjada gamazani, ina fata an gane, a shine kamar ya jijjiga ni, sai na matsar da kafofina, ya sujjada, ya dago, in ya miƙe sai in ƙara miƙe in ci gaba da bacci. Kaga annabin rahama kenan, bai ce baki tashi ki sallah wajibi ne, a ki baccin ki mu mai ta sallar mu. Wato in ka fahimci yadda Annabi ya rayu zaka sha mamaki, kowa zaka zauna lafiya da shi, da makiyinka da masoyinka. Akwai wanda fa shi yana nan haka kawai haushin ka giji, ba abin da ka mishi kuma kai baka ma san yana yi ba. An fahimci wannan abin da kyau? To ire-iren waɗannan da su da juju duk ɗaya ne, kar ka taɓa damun kanka game da su. Yanda ka san baka damu da bolar unguwanku ba, haka su ma irin waɗannan kar ka damu da su. Sallallahu alaihi wasallam. To shine ce waqmizi qurunaki, ki caccakuɗa ko kitsonki, inda kulli hafnatin, a duk lokacin da kika kamfaci ruwa kika zuba a kanki, sai ki ainihin girgiza gashin naki, tunda gashi ne mai yawa wanda yake zubowa, kaga bi ma'ana a girgiza shi kenan. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا إبراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم عن صفية بنت شيبة عن عائشة رضي الله عنها قالت، daga Safiya ‘yar Shaiba, daga Aisha, Allah ƙara mata yadda. Ita wannan Safiya ɗin, kar ka ji an ce an Safiya an Aisha ka ɗauka tabi'a ce, ita ma sahabiya ce, lahu ru'ya, bisa ga zance mafi ƙarfin dalili. Kuma duk malaman kutubu sita sun yi ruwaya ta wurinta, ita wannan Safiya ɗin. Daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, ƙala ta ce, kanat ihdana, ɗayan mu ta kasance, idza asabatha janabatun, idan janaba ya same ta, akhadhat thalatha hafanatin, za ta ainihin riƙi ruwa kaman kamfaci guda uku. Haka za ta ani bi kaffaiha jami'an, sai ita take nunawa, ita wannan matar Safiya tace haka za ta ani, haka Aisha take nufi, bi kaffaiha jami'an, da tafukan hannunta guda biyu, ta nuna musu a aikace kenan. Sai ta ce fa subbu ala ra'siha, sai ta zuba ruwa akan gashin kanta, wa akhadhat bi yadin wahidatin, za ta riƙi ruwa da hannu guda ɗaya, fa sabbadha ala hadha shiqqi, sai ta zuba a wannan gefen na dama, wal ukhra ala shiqqi al akhar, ɗaya hannun kuma a ainihin gefen hagu. To a nan me ake nufi da wannan? Malamai suka ce abin da take nufi da wannan magana, akwai lokacin da take amfani kawai da hannaye guda ɗaya, sai ta ɗebo ruwa da wannan hannun, sai ta zuba a nan gashinta, wataƙila ta raba gashin da biyu, kasan suna irin wannan. Idan ta iba da wannan hannu sai ta wanke wannan gefen, ta yi amfani da wannan ta ainihin wanke wannan gefen. قال حدثنا نصر بن علي بن نصر بن علي, shi wannan sunan shi sunan kakan shi ne, sannan shi ma baban shi kuma aka sa masa sunan kakan shi. Shi yasa Nasr bin Ali bin Nasr bin Ali shine cikakken sunan shi. Shi takwaran kakansa ne, haka nan shi ma babansa takwaran kakan shi ne. قال حدثنا عبد الله بن داود أنا عمرو بن سويد، daga Amr ibn Suwaid Wannan Amr bin Suwaid din sika ne a wurin malaman hadisi, sikatun, ko Abu Dawud kaɗai fi da hadisin shi. A kutubu sita gaba ɗaya kaf ba za ka ga hadisin Amr bin Suwaidin ba sai cikin sunan na Imam Abu Dawud. An Aisha binti Talhata, daga Aishatu ‘yar Talha. Wani Talha kenan? Shine Talhatu bin Ubaidillah. Ita wannan Aisha din ta ruwaito daga Aisha. Ita Aisha ‘yar Talhatu, wannan Aisha ‘yar Abubakar. An gane ko? Iyayensu duka biyu ‘yan aljanna ne kuma. Abubakar ɗan aljanna ne, haka Talhatu ɗan aljanna ne. Nassin hadisi. Annabi ya lissafa su su 10, Abubakar fil janna, Umar fil janna, sai da ya lissafa har mutum 10. Dukkan su ‘yan aljanna. To waɗannan guda 10 a cikin su akwai Talhatu bin Ubaidillah. To shine baban wannan Aisha, shine Aishata bintu Talha. Su 10 nan kaf Albusiri ya kawo su a cikin baiti a cikin Alburda. Su 10 gaba ɗaya. Ya fara da yallaɓoi Abubakar As-Siddiq, ya ce thumma rida an Abi Bakari khalifatihi man qama min ba'dihi lid-din yantasiru, wa an Abi Hafs al-Faruq sahibihi, ya ce man qawluhu al-fasl fi ahkamihi Umaru, ya ce wa julli Usmana din nuraini man kamalat lahu al-mahasin fi ad-darain wa zafar, ya ce kaza Aliyu na huɗu kenan, ma'a banaihi wa ummihima ahlul aba'i kama qad ja'a al-khabar. Sai ya ce wa Talhatun, ya ce Sa'adun na biyar, Sa'adun Sa'id ibn Auf Talhatun wa Abu Ubaidatun wa Zubairun sadatun gharar. Kaga Sa'adun Sa'idu ibn Auf, Abdurrahman bin Auf kenan. Sai hada su kai zaka ɗauka sunan mutum ɗaya ne. Sa'adun Sa'id ibn Auf, Talhatun shine wannan, wa Abu Ubaidatun wa Zubairun sadatun gharar. Yace wa Hamzatun wa kadha al-Abbas sayyiduna wa najluhu al-habaru man zala bihi al-ghiyr wal alu was sahabu wal atba'u qatibatan ma janna lailu da yaji aw da sahabu. A taƙaice dai wannan Talhatu bin Ubaidillah yana cikin asharatul mubashirin bil janna, Allah kara musu yadda. Duk da aqidan Ahlus sunna sahabbai gaba ɗaya Allah ya yarda da su, amma akwai hawa hawa ne, ina fata ko da annabawa Allah ce tilkar rusul faddala ba'dahum ala ba'd. Annabawa ma waɗansu sun fi su daraja. Kai ka san annabi ya fi sauran annabawa daraja, haka ne ko ba haka ba? Haka Annabi Ibrahim, haka Musa, haka Isa, haka Annabi Nuh. To yadda annabawa suke daraja, haka su ma sahabbai, Abubakar da Umar da Usman da Ali sun fi kowane sahabi su hudun nan. Masu bin su su ne waɗannan guda shida, Talhatu yana cikin su, in ka haɗa su su 10. To haka malamai suka kasa sahabbai kashi kashi wurin a kashe kashe ne masu yawa. Ibn Hajar ya kawo su a cikin Al-Isaba, Allah ya ƙara musu yarda. Kala tace kunna naqtasilu, mun kasance muna wanka, wa alaina ad-dimadu, sannan akan mu akwai ad-dimad. Kalmar ad-dimad shine duk wani abu da za a yafa a kai wanda ba rauni ba. Abu na farko kenan. Sana kalmar abdimad tana ɗaukan duk wani kyallen da za a rufe ciwo da shi a larabci, abdimad tana ɗaukan wannan. To malaman hadisi suka ce a wannan hadisin duka ba waɗancan ma'ana guda biyu ake nufi ba. Abin da take nufi wa alaina abdimadu, akan mu akwai abdimad, wanda mufrad ne, zaka ji shi kaman jami'i. Abdimadu mufrad ne, jam'in shi admidatun ko kuma dama'id shine jam'in shi. Suka ce abin da ake nufi da shi akwai abin da mata suke haɗawa na Larabawa da alƙiɗimi da wane ne da turare suke kwaɓa shi suna shafawa a kansu. An gane ko? To tace idan muka zo wankan janaba muna wanka da wannan abun a kanmu ba tare da mun wanke shi ya fita ba. In dai ruwa ya jika kan ya zuba shikenan. Shine abin da take nufi. Shine wa alaina abdimat wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma muna tare da manzon Allah a lokacin da muke wannan abun fa muna tare da annabi, annabi ya sani alaihi salatu wassalam. Muhillatun wa muhrimatun, muna halin ihlal ko muna halin ihram. Muhillatun waɗanda ba sa cikin aikin hajji ko umra, muhrimatun muna halin ihrami na aikin hajji ko umra, duk muna irin wannan abun. Suka ce muhillat zai iya zama muhillatin, ya zama mansubun alal hal, muhillatin wa muhrimatin, ko ka ce muhillatun wa muhrimatun, ya zama khabar na nahanu, nahanu muhillatun wa nahanu muhrimatun. Sannan kalma abdimad Kuma akwai sahabi mai wannan sunan, Dimad bin Tha'labata al-Azdi. Kaga suna ne kuma na mutum. Shi wannan Dimad daga cikin sahabbai, duk lokacin da na ga wannan kalman a hadisi sai ina tuna shi. Yana da wani abu na abun mamaki. Shi yana magungunan gargajiya ne, Islamic medicine, an gane ku. Shi maganin gargajiya ke tun lokacin jahiliya. Sai ya zo shi Makka, mutumin Yemen ne, al-Azdi ne, daga Azdi Banu Shanu'a, Azdu Shanu'a. Da ya zo Makka sai ji Qurayshawa suna cewa ai Muhammad ɗin nan, wannan saurayi mai hankalin, ai ya haukace yanzu, Allah bai da lafiya, ya zama manzo kenan. Duk yanda suke girmama shi, suke kaunan shi, suke amintar da shi, da ya zama annabi suka ce hauka ne, an masa sihiri. To sai shi Dimad bin Tha'laba ya ce, amma inda zan haɗu da shi ko da na warkar da shi, da na ba shi magani. Wannan matashi mai hankalin ya haukace, da zan taimaka mishi. Kawai sai Allah haɗa shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suna haɗuwa ya ce, ai ciwon da ke damun kan nan muna ba da maganin shi ai. Ya ce in Allah taimaka sai ka samu lafiya. Annabi ya ce masa ko? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai suka zauna. Sai annabi ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ce dan maimaita inji. Wallahi ya ce dan maimaita abin nan na ji. Annabi kuma bai gaji bai sai maimaita har zuwa ƙarshe. Ya ji, ya ce annabi ya ƙara maimaita mishi. Annabi ya maimaita masa har sau uku. Ya ce tun da nake a duniya ban taɓa jin kalmomi masu daɗi kamar wannan ba. Ya ce na ji maganganun manya-manyan mawaƙa daban-daban a ƙasashe daban-daban, da bokaye da matsafa da duk wani mai iya surutu, ban taɓa jin yadda aka tsara kalmomi irin wannan ba. Ya ce duk wanda aka yabe shi da wannan kalma an kai makura wajen yabo. Annabi ya ce to wannan addinin da nake shine musulunci. Ya ce annabi kawo hannunka na mama baya zan musulunta. Ya zo warkar da annabi, an warkar da shi. Ko ba haka ba? Alaihi salatu wassalam. To wani abin mamaki da ya faru a wannan lokaci, annabi sai ya ce da shi wa ala qaumika, zaka mi mubaya'a, kai zaka musulunta, mubaya'an kuma hadda mutanenka da kabilanku a Yaman. Yace ƙwarai hadda su, a madadin su na musuluntar da su. A ina ake wannan abu? Duk kawai su gaba ɗaya kaf da kabilun sai ce kawo hannu ganawa gana mutanen garinmu gaba ɗaya. Ya karɓi musulunci ya koma garin su, ya ce to fa na je Makka na haɗu da wani, ni da na musulunta, kuma duk na musuluntar da ku, na wakilce ku, kuma gaba ɗaya suka yadda. Kai ka sai yana da muhimmanci, ana girmama shi. To sai wata rana annabi sai ya tura mayaka alaihi salatu wasalam wajen sariya, sun kai wajen mutum 400. Kaga wannan bataliya ne. Da suka zo suka biyo ta garin su shi Dimad. To shi kwamandan wannan yaƙin da aka fita a garin sai ya ce akwai wanda ya ɗauki wani abu na wannan garin, tunda duk garin da suka bi sun gama da shi ne. Sai wani ce eh na ɗauki mituhara, shine buta wanda ake zubarwa kawai ayi alwala ko ayi wani abu da shi. Ya ce wannan butan da aka ɗauka a mai da shi, dan nan gari ne na ƙabilun sai Dimad bin Sa'laba, bai kamata a taɓa komai a garin nan ba, saboda amincin ɗan uwansa an amintar da su. An fahimci wannan abin da kyau. To kaga amana irin na sahabbai da kuma kyawun hali irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا محمد بن عوف قال قرأت في أصل إسماعيل بن عياش قال ابن عوف قال وحدثنا محمد بن إسماعيل عن أبيه قال حدثني ضمضم بن زرعة عن شريح بن عبيد قال أفتاني جبير بن نفير عن الغسل من الجنابة. إمام أبو داود ya fi da wannan hadisin ta hanyar malamin shi Muhammad bin Auf, ya ce qara'atu, na karanta, fi asli Isma'il ibn Ayyash. Wannan ba zai fassaru ba sai ka kaddara masa wani abu. A cikin asalin littafin Isma'il ibn Ayyash, sai zama fi asli kitabi, ina fata an gane, Isma'il ibn Ayyash. Malaman hadisi suna da hanyar ruwaya da yawa, imma malami ya karanta ma hadisi ko kuma littafin da ya rubuta hadisan ya baka ka duba ka karanta ka haddace, ijaza kenan, ina fata an gane. To shi ya karbo hadisin ta hanyar Isma'il ibn Ayyash, amma bai ce haddasana ba, sai ce qara'atu, na karanta, fi asli kitabi Isma'il ibn Ayyash, A asalin littafin Isma'il dan Ayyash. Shi wannan Isma'il bin Ayyash yana da littafi a cikin tara hadisan da yake ruwaitowa. To sai ba shi wannan Muhammad bin Auf ya leka ya karanta da kanshi. To da wannan ire-iren waɗannan kalmomin malamai suke cewa duk lokacin da kake fassara wani abu da larabci, an yadda duk abin da hankali zai hararo shi a shafe shi a larabci. Wannan akwai shi a Qur'ani a wurare da yawa, akwai shi a hadisai. Ta amma wani zalunci irin na waɗansu masu fassara littattafan baiti, to idan wani mai baiti ya amfani da irin wannan salon sai a soke shi. Bari in baku wani misali da Albusairi da ya ce a qasamtu bil qamar al mushaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabaruratal qasami. Yace a qasamtu bil qamari, ina rantsuwa da wata, zaka ce wannan shirka ne, Albusiri bai kyauta ba. Haka kawai sai ka zauna ka soke shi, alhali baka tambayi me yake nufi ba. Abin da yake nufi a qasamtu bi rabbil qamari, a larabci ya halatta a shafe wannan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa duk masu sharhin Alburda sai ce da kai a qasamtu bi rabbil qamari shi yake nufi. Baitin ba zai zauna ba in ya sa rabbu a ciki. To akwai shi a Qur'ani, akwai shi a hadisai, akwai shi a waƙe kuma na Larabawa. To sai ce na karanta a cikin littafin Ismail bin Ayyash, qala ibn Auf, shi Muhammad bin Auf sai ya ce wa haddathana Muhammad bin Isma'ila, Muhammad dan Isma'il ya kuma mana hadisi an abihi daga baban shi. Hanyoyi guda biyu kenan. Hanya ta farko ya karanta a littafi, hanya ta biyu dan wannan mutumin kuma ya musu haddasana. Yace haddathani Damdam bin Zur'a, Damdam dan Zur'a ya ba mu labari daga Shuraih bin Ubaidin kala ya ce abtani Jubair bin Nufair, Jubair dan Nufair ya ba mu labari. Shi wannan Damdam bin Zur'a da muka karanta, Ibn Majah da Abu Dawud kaɗai suka fi da hadisin shi. Shi kanshi Ibn Majah kaɗai a cikin kitabut tafsir. Saduqun ne yukhti, haka suka masa hukunci. Yace anil ghusl min al janaba, ya min fatawa dangane da wankan janaba. Yace anna Thauban, Thauban maula Rasulillahi kenan, wannan na cikin bayi a wurin Annabi masu masa hidima sallallahu alaihi wasallama. Annahum, cewa su sahabbai, istaftawun nabiyya, sun yi wa Annabi fatawa an zalika dangane da wannan. Ku ji wani abu, shi wannan Jubair ibn Nufair, malaman kutubu sita da sun fidda hadisin shi. Yake cewa ya tambayi Sauban, shi aka tambaya, shi ma sai ya ce ya tambayi Sauban, Sauban kuma ya ce sahabbai sun tambayi Annabi. Kaga addini kenan. Wato me Annabi ya ce shine addini, ba me aka gani a mafarki, an gane ko tatsuniya da hayaniya, shehi ya ce, wani ya ce, ya zama rigirgi kenan. A qala Rasulullahi shine addini, qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Yace faqala amma rajulu, amma shi namiji dangane da wankan janaba, falyanshur ra'sahu, ya ainihin wato kaman watsar da gashin kanshi. Bi ma'ana idan namiji na da yawan gashi, kamar da masu yawan gashi kenan, muna maganar Larabawa da makamantansu. Yadda Larabawa yanzu su ma sun daina barin wannan gashin da har zai zuba a baya, dai da gashi a fim amma ba na gaske ba. Wani lokaci sukan ɗaure shi. To idan kai namiji ne, kaga mace an ce ka ta kunce kisan ta ko, amma idan namiji ne ya ɗaure gashin shi dan yayi yawa, idan zai wankan janaba wajibi ne kunce shi, saɓanin mace. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi ne shi amma rajulu, amma shi namiji, falyanshur ra'sahu falyaghsilhu, ya wanke shi, hatta ya balaga usul sha'ari, har sai ruwa ya kai asalin inda gashin sa yake. Wa ammal mar'atu, amma mace, fala alaiha, babu komai akan ta, ba sai ta kunci kisanta ba. Allah tanqudahu, ba sai ta warware shi ba. Litaghrifa ala ra'siha thalatha gharafatin, kau za ta kamfaci ruwa ne kamfata uku, bi kaffaiha, da tafukanta guda biyu, ta zuba a kanta, shikenan ya wadatar, ba sai ta kunce gashin kanta ba. Dangane da matsalan mata dangane da ainihin gashi a wurin wanka, malamai suna da mazhabobi har guda huɗu. Mazhaba ta farko, malaman da suka ce ba za ta kunce gashin kanta ba a wajen wankan janaba ko a wajen wankan al'ada ko wajen wankan biki. Wannan ita ce mazhaban jumhur. Mazhaba ta biyu, malaman da suka ce daga cikin akwai Ibrahim an-Nakhai, suka ce za ta kunce gashin kanta a wankan janaba ne ko wankan haila ko wankan biki. Mazhaba ta uku, Waɗanda suka ce za ta kunce gashin kanta a wajen wankan janaba ko wankan biki banda wankan janaba. Wanda shi ne mazhaban Hassan al-Basri da Tawus da Ahmad bin Hanbal. Sai mazhaba ta huɗu, waɗanda suka ce ba za ta kunce gashin kanta ba kwata-kwata a wajen wankan janaba ne ko wajen wankan al'ada ne ko wajen wankan biki. Wannan shine mazhaba mafi ƙarfin dalili ta hanyar ruwaya da kuma diraya. An fahimci wannan abin da kyau? Sai duk wanda ya ce maka wasu mace ta kunce gashin kanta, mazhaba ne wanda yake an rinjaye shi da dalilai masu ƙarfi insha Allah. Babun fil junubi yaghsilu ra'sahu bi khitmiyyin ayjzi'uhu dhalik, sai yasa alaman tambaya. Yace babin da ke magana akan cewa fil junubi, dangane da mai janaba, yaghsilu ra'sahu bi khitmiyyin, da ainihin yake wanke kanshi da khitmi. Alqitmiyu wani abu ne da Laraba suke amfani da shi, kamar yadda ake amfani da magarya a wurin wankan gawa ko kuma wankan wanke wani abu. To haka shi ma khitmi suna amfani da shi wurin wanka ko wurin wanki. Sai ce to aijizuhu zalik, hakan ya isan masa mutum yayi wankan janaba da khitmi, kamar kace da sabulu. Ina fata an gane. Malaman da suka kafa hujja da cewa ya halatta ai wankan janaba da sabulu, to ga inda hujjan su yake a nan. Za mu ji hujjan nasu zai zauna ko ba zai zauna ba. Shi da Abu Dawud kun ga ya sa alamun tambaya, masu littafi a hannu. Ya ce a yi jizi'uhu zalik, sai aka sa kwashan mark. Ba san ana ko babu ba, amma tun da an kawo a ka san tambaya ake. قال حدثنا محمد بن جعفر بن زياد قال حدثنا شريك، شريك القاضي كنا، عن قيس بن وهب عن رجل من بني سواعة بن عامر عن عائشة، daga Aisha Allah ƙara mata yadda, عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu kana, annabi ya kasance alaihi salatu wassalam, ya ghasilu ra'sahu, yana wanke kanshi, bil qitmi, da qitmi, wa huwa junubun, alhali yana da janaba, yajtazi'u bi dhalik, yana wadatuwa da hakan, wala yasubu alaihi alma, baya zuba wani sabon ruwa daga baya kuma ya wanke. Wannan wanke shi ne da khitmi din yayi, ba sai sake zuba wani sabon ruwa ba. Ina tunawa shekarun da dama da suka wuce muna tattauna wannan matsalar, sai wani ya ce ai wankan janaba ya halatta saboda annabi ya yi wankan janaba da alkhitmiyu. Sai wani ya ce ka zo dai ka kiɗi mamu. Domin shi wannan hadisin kun dai ji yanda yake ko? To sai mu koma mai malaman hadisi suka ce akan hadisin. Dan na farko, kafin ka kafa hujja da hadisi, na farko sai an duba ya inganta ko bai inganta ba. Idan ba inganta ba, shikenan ka hutar da mutane, sai a kai maganar ka gidan tarihi, amma ba a aiki da ita. Abu na biyu, hadisin ya inganta, sai a ga shin hujjan da ka kafa hadisin wannan yake nufi? Ban gane ko kun gane ba. Ko aya ko hadisi ka kawo ka kafa hujja, sai an duba wannan inda ka ajiye wannan abu, haka abun yake nufi. Sannan kuma za a dubi abun ma tukun nasi ne ko zahiri. Nasi shine abin da bai ɗaukan tawili. Qul huwallahu ahad yana da wani ma'ana? Babu. Idan kuma ya zamo zahiri ne, zai ɗauki ma'ana guda biyu, sai a ce to wanne ake nufi a cikin biyu? To na farko, wannan hadisin bai ma inganta ba, balle a tattauna ai wanka da khidimi ko rashin haka. Ke sa ce ka zo ka kiɗi mamu, dan hadisin ma bai inganta ba. Ku kalli ainihin hadisin yanda ya zo. Ya ce haddathana Muhammad bin Ja'far bin Ziyad, na farko kenan. Na biyu, qala haddathana Sharikun, Sharikun al-Qadi, an Qais bin Wahab, an samu ana na farko kenan. Bai ce haddathana Qais bin Wahab ba. An ana kuma yana cikin alama na tadalisi, tadalisi kuma yana cikin nau'i na raunin hadisi. Abu na biyu, an rajulin, daga wani mutum, to waye? Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusaf. Shi kuma wanda za a ce an rajulin ba faɗi sunan shi ba, a karɓa in ya zama sahabi ne. Ina fata an gane. Sai aka ce an rajulin, daga wani mutum, min bani Suwa'ata bin Amir, daga kabilan Suwa'ata bin Amir. Kai ka ji ni kwatancewa. A ce daga wani mutum daga kabilan Hausawa. Hausa miliyan nawa ne? Wanne ne a ciki? Ina fata an gane. Ko daga wani mutum daga kabilan Yarbawa misali, Mai tangadi ko mara tangadi misali. To duk irin wannan sai an ƙoƙari an gano wane ne. To sai suka ce to wannan rajulun majahulun ne, ba a ma san shi ba balle a karɓi hadisin shi. A taƙaice hadisin, na'am, hadisin bai inganta ba balle ma a kafa hujja da shi insha Allah. Hadisi ne mai rauni, malaman hadisi ba gaba ɗaya su raunana hadisin. Ibn al-Munzir ya ce wannan hadisin ba za a aiki da shi ba dan hadisin bai inganta ba. Babun fi ma yafidu bainar rajuli wal mar'ati min al-ma'i. Babin da ke magana akan dangane da ruwa da yake ainihin zuba tsakanin mace da namiji, menene matsayin wannan abun, maniyi ne ko maziyi? Shine abin da wannan hadisin za mu karanta, babin hadisi ne ƙwaya ɗaya. Shine abin da wannan babin zai magana akai, sai dai hadisin shi ma tun kan mu karanta hadisin bai inganta ba. Shi ma za ku ji an rajuli ne daga wani mutum. Wato ku ga yadda ake ba wa sunnan annabi kariya alaihi salatu wassalam. An babu wani abun da a duniya aka masa aiki kamar hadisin annabi alaihi salatu wassalam, kuma babu karatun da ke da wahala kamar karatun hadisi. To haka kawai sai wani mai katon ciki, haka kawai wani zindiki ya ci hadisai ƙarya ne, kuma bai san komai a cikin hadisin ba, ko ya ce wai an ce wai wai, alhali shine wai wai. Wallahi halaka ce wannan abu, Allah ya sauwaƙe. Yace qala haddathana Muhammad bin Rafi'in qala haddathana Yahya bin Adam qala haddathana Sharikun an Qais bin Wahab an rajulin, daga wani mutum, min bani Suwat bin Amir an Aisha, daga Aisha, fi ma yafidu bayna ar-rajuli wal mar'ati min al-ma', dangane da hukuncin abin da ke zuba tsakanin mace da namiji na ruwa a wurin saduwa. Kala, sai Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya kasance alaihi salatu wasalam, ya kudu kaffan min ma'in, yakan ibi ruwa cikin tafi ɗaya na hannun shi, ya subbu alayyal ma'a. Akwai ruwayan ya subbu alaihi ma'a. Na ana kuma aka rubuta alayya ko alaihi? Na'am, akwai mai alaihi, akwai mai alayya. Idan aka ce ya subbu alaihi ma'a, sai annabi ya zuba ruwa akan wannan maniyin ko akan wannan mazidin. In kuma an ce ya subbu alayya ma'a, shine zuba ruwa a kaina inda ni ma abun ya taba jikina ko ya taba kayana. Kun fahimci abun? Thumma ya'khudhu kaffan min ma'in, sannan ya sake iban wani ruwa cikin tafi, thumma yasubbu alaihi, sai ya zuba akan shi, shi annabin akan shi ko kuma dai akan wannan abun. Haka malamai suka fassara shi. Amma wannan hadisin bai inganta ba, ina fata an gane. Hadisin bai inganta ba, balle ma ɓata lokaci wurin tattaunawa. Duk malaman hadisi sun ce hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, babu ɓata lokacin da za a yi wurin bayani akan shi insha Allah. Minti nawa muke da shi? Tsara minti 3. Ina ga za mu tsaya a nan insha Allah, sai Allah kai mu wani sati za mu tashi akan wannan babin, yana da tsayi kuma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Na'am, alaikum salam wa rahmatullah. Hadisi na 254, na'am. 50 da nawa kace? Na'am, da huɗu. Me tambaya? Ina ban ga wurin ba, 54. An me nace? Amr bin Suwaid. Ana ku menene? 254. Na sai ku bi ne bashi wani sati. Wannan wanda ke hannuna an Umar ne kamar naku, wannan kuma ɗayan an Amri ne, ina fata an gane. To sai na tafi kutubun rijal na duba mai malaman hadisi suka faɗa a kai. Amma shi wannan mai sharhi ana Amri suka kawo bini Suwaidin, abi ne bashi wani sati insha Allah. Na'am, na'am. Ba na jin magana, sai ka ɗaga muryarka.
Kamar yadda ka ce akan iya shafe wani abu a harshen Larabci ko kuma a cikin hadisi ko a cikin Qur'ani, a Hausa ma mutum in zai yi magana zai iya shafe wani abu, abun da ya shafi Ubangiji sai shigar da wani abu da kuma wani ya ce yake.
Eh, to wannan sai mu tambaye su Professor Bunza. Professor ne akan harshen Hausa. An gane ko? Wato babu yaren da yake yare na ilimi a duniya gaba ɗaya kamar Larabci. Ka fahimci wannan abin da kyau, na farko kenan. Babu yaren da yake kusa da shi ma. Kusa da shi babu. Domin Larabci, bari in baka misali da Turanci. Shine yaren da dai a duniya ake ji da shi ko? Yaren 'yan ƙarya kenan. Yaren da ake kashe ƙasa da shi. To, kaga Turanci duk yanda ake ji da shi, idan duk binciken da za ka yi ko googling ka yi, kalmomin Turanci ba su wuce miliyan 1 da ɗan kaɗan ba. Shi abin da Oxford suka tabbatar, kalmomin Turanci miliyan 1 da dubu ɗari kaza. Wasu ma sun ce bai kai ba, 700,000 ne. Amma Turawa sun yi bincike sun tabbatar, ba ma wai malaman Larabcin ba, sun yadda Larabci yana da kalma sama da miliyan 12. Kafin tuna abin da kyau, sannan Larabci ne kaɗai yake da wasu kalmomin da babu yaren da ke da shi. Da sa, da sa, da sa, ba yaren da ke da wannan sai Larabci. Akwai sa'un, akwai sinu, akwai sadun, kowanne ma'anar shi daban. Larabci ne ke da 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 da, kowanne ma'anar shi daban. Larabci ke da a da a, kowanne ma'anar shi daban. Larabci ke da ha da ha, yana da ha, yana da ka, duk duniya ba mai wannan sai Larabci. Duk inda ka cire wannan kasa wannan kuma ma'anar ta canza. Larabci ne yake da ruwa da fataha da kasra da sukun. Kuma duk inda ka sa wannan ka cire wannan sai ga wani abu daban ne. Yanzu misali al-qutruf a cikin musallasa da yake cewa idan ka ɗauki al-ghamru da al-ghumru da al-ghimru da ghainu ne da mimun da ra'u, in an rubuta shi ba wasali ba ka san ma'anar shi ba. In aka sa damma ma'anar shi daban, in an sa fataha ma'anar shi daban, in an sa kasra ma'anar shi daban. Ya kawo maka shi a cikin baiti, ya ce inna dumu'i ghamrun wa laysa indi ghimrun fa qultu ya dhal ghumru aqsir an ta'attubi. Yace bil fathi ma an kasra wal kasri, ya ce hiddan sutira, ya ce wa dhammi shakhsun madara shay'an wa lam yujarribi. Bi ma'ana in an ce al ghamru shine ruwa mai yawa, al ghimru hasada, al ghumru wawanci. Kaga kowanne sun yi hannun riga. To a taƙaice in ana magana ilimin Larabci, kar ma haka wani Hausa ko wani yare kusa da shi. Ka fahimci me nake nufi? Kila ma yana cikin dalilan da Allah ya zaɓi Qur'ani ya saukar da shi da Larabci. Wani na cikin abin da malamai suka ce. Wallahu ta'ala ala wa alam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik.